A hujja ta Salatul Fati, ita Salatul Fati kamar yadda aka ji an karanta ta nan ɗazu mun fassara, in ka dubi lafazin da ma'anarta babu wani abu wanda ya saɓawa musulunci. A waɗanda suke sukan Salatul Fati abubuwa guda biyu ne: yadda aka ce an samu salatin da kuma wannan tsibbin lada, kar ka daɗa kar ka rage, wannan shine. To ita Salatul Fatihi ba kamar yadda wani suke tsammanin cewa Shehu Ibrahim ko kuma cewa Sheikh Ahmad Tijjani shi ne wanda, wato shi ne wanda aka baiwa wannan Salatul Fatihi, Shehu Ahmad Tijjani, cewa wai shi ne wanda aka bai Salatul Fatihi. To abin ba haka ba ne. Akwai wani malami Muhammad Bakari, shi ne wanda ya koma ga Allah akan cewa ya sanar da shi wani salati wanda yake mai lada mai yawan gaske. Shine sai Allah ta'ala ya ba shi wannan salati ta wani abu mai haske, wato wani kaman faifai mai haske ko takarda mai haske, wato abin izo masa ya karanta a jikin ɗauka, ba takarda ce ba na ya riƙe ta, a'a, a cikin haske ne kawai haka. Kuma tun kafin ma a haifi kakan kakan Shehu Ahmad Tijjani. Ana iya duba wannan a cikin littattafai irin na Yusuf Annabahani, wato Afdalus Salawat ko kuma Sa'adatul Daraini, ya kawo yadda aka samu salatu da tarihin shi Muhammad Bakari. To daga baya Shehu Ahmad Tijjani, lokacin da shi kuma Allah ta'ala ya bayyana da shi, yana salatuttuka da yawan gaske iri iri iri. Daga baya kuma ya ce Allah, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya komar da shi ya riƙa karanta Salatul Fatih ta wancan. To cewar an samu Salatul Fatih ta wannan haske, ba Salatul Fati ita kaɗai aka taɓa samu ta irin wannan siga ba. Akwai abubuwa da yawan gaske. Waɗansu malamai sun samu ko waɗansu mutane sun samu waɗansu abubuwa a rubuce an ba su shi, waɗansu kuma an nuna musu kamar Ismul Azam a cikin haske su ma.
Muhammad Baba ya yi haƙuri da
Saboda haka hanyar da aka ce an samu Salatul Fati ba farau ba ce a tarihin duniya. Kenan wannan ni ba na wani musu akan wannan. Kuma cewar wannan salati ne kenan nan ifi ko kuma wannan salati ne manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, salatin da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya koyar, ko kuma ɗaya daga cikin irinsu shine salati na Ibrahim. Ya koyar da salati ta yi da yawa, amma da mutum za a ce ya yi rantse ce wallahi tallahi sai na yi wa Allah, wato sai na yi wa manzon Allah salati da duk salatin da ya fi, to malamai suka ce ba zai wannan rantsuwar tasa ba za ta samu wato shiga ba sai idan ya yi salati da irin salatin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya koyar, musamman Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama sallaita ala Ibrahim wa barik ala Ibrahim wa ala Ibrahim wa barik ala Muhammad, ko kuma Allahumma barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim fil alamin innaka hamidun. To aka ce idan ya faɗi wannan, to ya samu barri a wannan rantsuwa tasa. Amma in wani salatin yayi ba irin wanda manzo Allah ya koyar ba, to wannan ana na ana bin sa salati. Ka gani ko? Kenan wato salatin da Annabi ya koyar da kansa ya fi kowane irin salati daraja, kuma yana kuma har yanzu tare da hasken annabtaka. To amma wannan bai hana ba kuma a yi wani salati wanda ba annabi ne ya koyar ba. Misali, idan muka dubi wato tafsiri na Ibn Kasir, juz'insa na 3, a lokacin da Allah subhanahu wataala yake cewa inna Allaha wa mala'ikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhallazina amanu sallu alaihi wa sallimu taslima, ya kawo salati iri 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 waɗanda sahabbai sukan koyar idan an tambaye su, amma ba sa koyarwa da irin wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ɗin karar wato ya koyar da shi. A ciki har an samu lafazin Salatul Fatihi wanda wato sai Sayyidina Ali yake koyarwa. To saboda haka wannan ya nuna cewa ya halatta a yi wa Annabi salati ba da wanda annabin wato ya koyar ba kenan. Kuma bai kamata a ce akwai wani salati wanda ya fi wanda Annabi kuma sannan ya koyar ba. To ina jin dai waɗannan dai su ne abubuwan da yake so a yi bayani a kai, kuma ni wannan shine abin da na bayyana iyakacin gwargwadon abin da in sani kuma in fahimta. Ina fatan cewa Allah ta'ala zai Afuwa akan abin da ya kasance akwai kuskure.
Alhamdulillah.